Ƙasar Iran, China da kuma Rasha sun yi rubutun haɗaka ta hanyar aikewa da wasiƙar haɗin gwiwa zuwa ga shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya tare da Kwamitin Controller General akan abin da suka ayyana na yunƙurin dawo da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya akan ƙasar Iran, wanda suka zargi mahukunta a nahiyar Tarayyar Turai da aiwatarwa a baya-bayan nan. Bayanin hakan ya fito daga bakin ministan ƙasashen waje na ƙasar ta Iran, Abbas Araghchi, a shafinsa na X. Ƙasar Birtaniya, Faransa da Germany sun yi haɗin gwiwa tare da zama tare da mahukuntan Iran a babban birnin ƙasar na Tehran domin ayyana yiwuwar sulhu akan janyewar ƙasar akan shirinta na mallakar makamin nukiliya, shirin da bai cimma matsaya mai kyau ba, yayin da suka zargi ƙasar Iran da yunƙurin noƙewa akan shirin watsar da mallakar makamin nukiliyarta, yayin da suka ayyana yiwuwar dawowa da manya-manyan takunkuman ƙasashen duniya akan ƙasar ta Iran. Matsar kwanaki 30 da suka ayyana a matsayin deadline ga ƙasar Iran bata dawo kan teburin tattaunawa akan janye shirin nata ba. Yayin da a ɓangare guda ƙasar Amurka tare da Isra'ila suka sha alwashin dawowa da hare-haren haɗin gwiwa a cikin ƙasar ta Iran, matuƙar ƙasar bata ba da takamaimiyar amsa akan kiraye-kirayen Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Mahukunta a ƙasar Iran sun sha tirjewa tare da ayyana cewa nukiliyar ƙasar ta Iran tana kan tsari da ƙa'ida, sannan kasancewar nukiliya ce ta zaman lafiya. Kotun duniya da dokokin da ake amfani da su a duniya ba su hana kowace ƙasa mallakar makamin nukiliya ta zaman lafiya ba. Kasancewar ba sai ana yaƙi ake mallakar makamin ba, ya kasance wani ɓangare na ci gaba da tattalin arzikin ƙasa tare da samar da makamashi. Kawo yanzu dai ana ci gaba da nuna wa juna yatsa akan shirin mallakar makamin nukiliya na ƙasar Iran, inda a baya-bayan nan ƙasar Germany ta ayyana kira ga dukkanin 'yan ƙasarta akan wanda suke cikin ƙasar Iran ko kuma wasu yankuna wanda Iran take da iko da su da su hanzarta ficewa daga yankunan, kasancewar sun zargi ƙasar Iran da yunkurin ɗaukan matakin kame 'yan ƙasar tata da kuma tsare su, biyo bayan rawar da ƙasar ke takawa gurin ayyana dawo da takunkuman Majalisar Ɗinkin Duniya akan mahukuntan ƙasar ta Iran. Yayin da a ɓangare ɗaya ƙasar ta Germany ta ayyana kansile bizar ziyartar ƙasar Iran ga dukkanin 'yan ƙasarta. To sai dai a ɓangaren ƙasar Iran, a cikin wani martani da ta aike wa nahiyar Tarayyar Turai akan cewa duk wata ƙasa da ke yunƙurin yin ruwa da tsaki gurin ganin ta hana sai da man ƙasar Iran a duniya, to ƙasar Iran tana shirye domin ta ayyana wannan ƙasa a matsayin abokiyar gabarta, kuma matuƙar hakan ta kasance, ƙasar Iran za ta dimme yiwuwa gurin ta hana sai da man ita ma wannan ƙasar, tamkar yadda ta kasance mai ruwa da tsaki gurin hana sai da man ƙasar Iran a faɗin duniya. Sannan ƙasar ta yi ikirarin cewa yunkurin hana ƙasar Iran cinikayyar ƙasashen duniya ta hanyar cinikayyar ɓangaren mai zai iya sanya ƙasar ta ƙara tsinduma wani sabon yaƙi da hukumomin wasu ƙasashen, musamman a cikin yankunan Gabas ta Tsakiya. Mahukuntan ƙasar Iran a wannan lokacin sun sha alwashin yin duk mai yiwuwa gurin ganin sun ja da duk wata ƙasa da ke yunkurin ayyana takunkumi a kan ƙasar ta Iran, a biyo bayan yunkurin da ƙasashen nahiyar Turai ke yi na hana cinikayyar ɗanyen man ƙasar Iran ga dukkanin ƙasashen da suka kasance abokanan hulɗar ƙasar Iran ne. Zuwa yanzu ma iya cewa lokaci ne kaɗai zai nuna, kasancewar an ayyana tsawon kwanaki 30 akan ƙasar Iran ta dawo kan teburin sulhu, yayin da ƙasar Iran ta ayyana ba za ta taɓa yin biyayya akan wani yunkuri da zai kawo dakatar da mallakar makaman nukiliyar ta ba, inda a baya bayan nan ta ba da dama ga hukumomi masu kula da yaduwar makaman nukiliya na duniya, wato Atomic Energy, akan su ziyarci sansanonin da take sana'anta makaman nukiliya, inda kuma ta ayyana yunkurin da ƙasashen nahiyar Turai ke yi na dakatar da shirin nata a matsayin wani yunkuri da zai iya tirsasa ƙasar ta Iran ficewa daga cikin ƙungiyar Tarayyar Turai wacce ke kula da makamashin nukiliya a hukumance.